Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Shu'aibu Muhammad Salisu, controller na custom mai kula da shiyar nan ta Ogun 1, wato ita ce Idiroko Command. Na kira 'yan jarida ne su zo su ga daga cikin abubuwan da muke yi na abubuwan da aikin mu ya tanada. Dama aikin ya tanada da ba wai cewa shige da fice ba ne kaɗai na maganan kaya ba, har da maganan kuɗi da maganan kuma sauran abubuwa. Don kowane jami'a mun san cewa har da ma jami'a masu kama mayagun ƙwayoyi, duk dai tare muke aikin nan tare da su. A duk lokacin da muka ce aka samu, kaga duk wanda ya kamata a miƙa masa, a miƙa masa. To wannan karan abin da za mu kira 'yan jaridu saboda mun samu nasara ne bisa kama kuɗi na waje wadda ake nan hoda masu shiga da fita da ita. To Allah ba mu sa'a da mun samu. Abin da muka samu, mun samu kusan a cikin naira miliyan 17, a cikin dala kuma wurin kusan 11,000, wato miliyan 7 na sefa muka samu. Ita ce muka kama. To amma abin da muka yi, muka kira 'yan jaridu saboda mu ba ainihin hukumar da aka ba wannan alhakin aikin, wato su ne EFCC, Economic and Financial Crime Commission. Su dama za su je su ƙara bincikawa, in Allah ya sa an samu, za su ga cewa wane ne ke da alhakin wannan mayagun ainihin safaran. Shi yasa muka kira ku zo ga yadda za mu yi mu miƙa musu wannan a kamun da muka yi. Insha Allah.
Wannan takardun kuɗi na sefa da kuka kama, daman za mu iya cewa akwai ƙa'idoji da ya kamata duk wani mai shige da fice na kuɗi ya kamata ya bi. Da na kayi maganar za ku ƙara himma wajen wayarwa da mutane kai?
Eh, dama akwai ƙa'ida da muke yi. In mutum zai tafiya ko shige ne ko fice ne zai yi, akwai takardar da ake kira cewa ka zo ka ƙaddamar da kuɗin da kake neman ka tafiya da shi. Kaman kaya ne na sawa ɗinka, kayan da aka fita da su ko da na kasuwanci ne, ai kaga kana zuwa kana nunawa a rubuce ma custom cewa ga kayan da aka fitar da su, inda akwai inda zaka biya haraji ka biya haraji. Shi kuma kaya ma da aka shigo da su, inda akwai inda aka biya haraji ka biya haraji. Wanda akwai inda ma gwamnati ta tanada ka ɗan samu sauƙi a dukkan abin da kake yi. To shi ma kuɗi da aka fita da su, da an ce in kana da dala 10,000, to duk abin da ya wuce da 10,000 nan, da ko da ɗaya ne, dala 1,000, amin 11, to ya kamata ka zo ka faɗa ma ainihin hukumar custom cewa kana da shi. Akwai kuma takardar da dama can da ka rubuta a rubuce da sunanka da lambar wayarka da inda ka fito da kuma wannan kuɗin. Muna da kuɗi, ina da kuɗi kimanin ko da nawa ne kake da shi, an yadda za ka fita da shi, amma ka rubuta a rubuce. In ka rubuta a rubuce ba mai cewa don me. Kuma in ma wata aba ce na doka tana bin ka, za ta bibiye ka ne dama can ta ga ina ka kai wannan kuɗin, me za ka yi da wannan kuɗin. To ba wai cewa an shi maka zai ba, amma in ka ƙi bayyanawa cewa kana da wannan kuɗin a jikinka har aka kama, to an shewa ake kuma ba gwamnati. Shi ne gaskiya.
A baya bayan nan za mu ga a Kano an irin haka, a Abuja, a Lagos, gashi kuma yanzu ma Ogun. Za mu iya cewa wannan hukuma ta daɗa samun karsashi ne wajen daƙile wannan abun domin inganta tattalin arzikin
Wato dama can ba wai ba ta yi ba ne ba. Kawai illa iyaka ka ga cewa akwai lokacin da abin ƙila yake fin yawa. Ka gane? Akwai lokacin da ƙila abin yake fin yawa. To ƙila ita ta kawo haka. Amma kowane lokaci ita hukumar dama namu a tsaye take. Kuma kullum tsayon da ta yi ɗin nan ba tsayawa ne kawai na cewa ta kalli mutane su yi ta ba. A'a, tsaya take don ta yi aikinta. Kuma ba komai ya ƙara jawo mana haka ba. Kaga shi wannan shugabanmu na yanzun nan, shi kullum tare da ma'aikatan shi yake. Duk wani taimakon da zai musu yana yi da shi da ainihin abokan aikin shi nan a cikin Abuja. Duk yadda ka taho, in dai kana da wani abu da kake abin nan, to zai baka goyon baya 100% don ka yi aikinka kuma ka samu abin da kake nema. Insha Allah.
Na'am, to wani zai ce ai doka ta ce dala 10,000. Wannan yana nufin ko da a wani irin currency ne, ba sai lalle dala ba, ko a naira ko a sefa ko a ina?
Eh, ko a naira dama. Da haka ne dama abin da ake so, ko a naira za ta kasance daidai wannan darajan 10,000 ne. Da ka ce dama duk duniya ne wannan dokan, ba wai cewa ƙasar nan kaɗai ba ne ba. Darajar 10,000 ko a naira ne, ko a sefa ce, ko a riyal ne, ko a kuɗin ƙasar South Africa na muke ce mishi menene, rand da sauransu, duk abin da ka zo da shi kana iya yi.
Ba darajar dala 10,000.
Double dollar, kar ta wuce haka. Da ta wuce haka, to dole sai ka ƙaddamar da ita, ka bayyana cewa ina da shi a rubuce. Akwai takarda za a baka da aka rubuta, ba wai cewa a'a za ka zo ne kai ka rubuta application ba, wani maganan ka rubuta application. A'a, akwai takardan za a nuna maka, za a Abin nan, duk abin da a gwada maka da aka yi, za a gwada maka gashi ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, haka wannan kaddamar da wannan abin nan.
Sunana Detective Muhammad Adamu Timta. I am a civil servant and also a detective of the Economic and Financial Crimes Commission, the EFCC.
Yau ga ku a ofis ɗin hukumar kwastam hana fasa ƙwauri inda suka kama waɗannan kuɗaɗe kuma suka hannunta muku su. Na ga kun yi bayanin wasu matakai da za ku ɗauka. Wannan abu kuma ya ɗan faffaru ma a baya-bayan nan a Kano, a Abuja da sauransu. Me za ka ce?
Actually, the law is very simple. Ka gane ba? Idan ka bi doka, za ka zauna lafiya. Abin da doka ta ce, if you are traveling as an individual in excess of $10,000, so it is expected for you ka yi declaring nashi. Idan ka yi declare nashi, you can go free. But amma if you decide to conceal it, so doka za ta kama ta yi forfeiting into ma federal government. So abin da ka yi declaring kuma sai a baka. So that is it. And when law enforcement or any security agency like the Customs Service, Nigeria Customs Service, idan sun intercepting na irin wayannan proceeds, they normally suna mana magana, sai mu zo mu taking over, being the custodian of financial crimes of the commission, of the country. Ka gane? So once we receive irin wayannan abubuwa haka, we do normally conduct an investigation. Ka gane? What are the investigations? First, we will have to ascertain if this money, wannan kuɗin, is genuine or otherwise. So if it's found to be genuine, we'll further with our investigation to find out, okay, who are the, waye ne mai kuɗin nan, ya aka ya samu kuɗin nan, and what have you, you understand? I don't have to be revealing the, yeah, that is it.
To muna godiya. Yana nufin cewa idan mutum zai tafiya sai ya zamana akwai adadin kuɗin da ya kamata ya bayyana sai bai bayyana ba. Wannan ma za a iya cewa yana yi ma ƙasa, arzikin ƙasa ta'annati kenan.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Tabbacin yana nuna kan cewa shi wannan kuɗin abin da ya sa bai declare nashi ba, akwai matsala akan kuɗi. Akwai alaman tambaya akan kuɗi because he should be asked actually, ka gane ba, how did he arrive at these figures, you understand? If abin da yake nuna kan cewa ba za su yi defend na kuɗin ba ne, sai suke concealing nashi actually. If not, in ka san kuɗin ka is genuine, to me yasa za ka ɓoye? Me yasa za ka ɓoye? If you can defend your money, ai ba
Wannan maganar na dala 10,000 ba sai lalle kuɗi ya zama dala ba kenan, ko naira ne ko sefa, ko wani irin currency, in dai value shi ya kai 10,000 dole a faɗa.
Yes, what the law says, dollar 10,000, ya ba da example dollar 10,000. So if you are carrying something in excess of dollar 10,000, maybe it's safer. To kaga idan ka yi converting nashi to dollar, in ya ɗara 10,000, that means kuɗin ya hara 10,000. So that means you have to declare it nashi. Kawai an ba da law ta ba da misali a dala 10,000 because it is assumed dollar shi yake jagorantar kuɗi a duniya.